Na farko, ta soke wannan certificate da aka bashi a matsayin shi wanda ya ci zaɓe, wato shi Abdullahi Gali. Sannan kuma ta soke rantsuwar da aka bashi a matsayin ba halastacciyar rantsuwa ba ce. Sa'an nan kuma ta ba da umarnin da a bawa shi Honorable Musa Dan Maliki shi shaidar cin zaɓe, sannan kuma a rantsar da shi a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso nan take ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sunana Jazuli Mustapha, lauyan Honorable Ali Musa Dan Maliki. To, yau kotu ta gabatar da hukunci, za mu ce masa, ko kuma a ruling akan shari'ar da ta gabata wadda aka fara ta tun shekarar 2024 a gaban Justice Usman Malam Na Abba, wanda shi Honorable Ali Musa Dan Maliki ya kai jam'iyyarsa ta NNPP da hukumar gudanar da zaɓe ta Kano da kuma shi wanda ake canza sunan shi Honorable Ali Musa Dan Maliki tare da shi a gaban kotu. Saboda haka ya ƙalubalanci wannan sauya shi ɗin da aka yi a matsayin halastaccen ɗan takarar jam'iyya. Aka yi shari'a a gaban wannan kotu mai namba 4 da ke Audu Bako, ƙarƙashin mai shari'a Justice Usman Malam Na Abba, wanda kuma kotu ta tabbatar da nasara ga shi Honorable Ali Musa Dan Maliki, ta umarci hukumar zaɓe da ta kalle shi a matsayin shine halastaccen ɗan takarar jam'iyyar NNPP a zaɓen da za a gudanar 25 ga watan Oktoba na 2024. Na'am, aka gabatar da zaɓe, aka ayyana shi kuma a matsayin wanda ya ci zaɓe. To amma ta wanne tudu ta wanne gangare, su mahukunta suka je suka rantsar da wani ba shi ba a matsayin shugaban jam'iyya, a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. So wannan abin bai yi masa daɗi ba, tunda an karya umarnin kotu, ya saka muka garzayo gaban kotu tare da wani roƙo a gaban kotu kan cewa tunda an raina kotu, an karya umarnin kotu, kotu da ta soke wannan nasara da aka ba wa shi wanda suka rantsar a matsayin shugaban ƙaramar hukuma, sannan kuma kotu ta soke wannan certificate na cin zaɓe da su hukumar zaɓe ta basu, sannan kuma kotu ta tabbatar da Ali Musa Dan Maliki a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Alhamdulillahi, a yau kotu ta gabatar da ƙware-ƙwarya hukuncinta wanda duk ta amsa dukkanin roƙonmu. Na farko, ta soke wannan certificate da aka bashi a matsayin shi wanda ya ci zaɓe, wato shi Abdullahi Gali. Sannan kuma ta soke rantsuwar da aka bashi a matsayin ba halastacciyar rantsuwa ba ce. Sa'an nan kuma ta ba da umarnin da a bawa shi Honorable Musa Dan Maliki shi shaidar cin zaɓe, sannan kuma a rantsar da shi a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso nan take ba tare da wani ɓata lokaci ba.
Akwai bayan da aka ce ta akan cewa tana umartar gwamnati su dinga bin umarnin kotu.
Ƙwarai da gaske, ai bin umarnin kotu wajibi ne. Duk yanda kotu ta ba da umarni, ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, ya kamata lalle a bi umarnin kotu. Hakika kotu ta gargaɗi, ta yi gargaɗi gwamnati da kowa da kowa ma kan cewar bin umarnin kotu wajibi ne kuma kowa sai ya bi.